Mun faɗi irin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba sai da Aisha da kuma irin mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi da ita fiye da kowa. Lalle bittifaq matan manzon Allah ba wacce manzon Allah yake so yake ƙauna kamar sai da Khadija. Babu. Kowace ka ganta sai da Khadija take bi, Allah ya kare da gare ta. Don manzo Allah ya faɗa kan sai da Khadija ya ce ta so ni lokacin da aka ƙi ni, ta taimake ni lokacin da aka ƙi taimako na, ta bani kuɗinta lokacin da aka gudu aka kasa bani gudunmawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa sai da Khadija wannan. Idan ka cire ta babu wacce take da wannan sirrin banda sai da Khadija. Ita kuma bambancin sai da Aisha Allah ya kare da gare ta, ita kuma umarni aka yi daga Rabbul Izzati. Kuna buƙata ku ɗauko ku jona ɗayar wannan, ku jona fitilar ɗayar hasken biyu. Ta kuma umarni aka yi daga Rabbul Izzati. Allah ne umarni a wuri sai da Aisha, domin ita tana manzo Allah yana zaune da sai na Abubakar aka taho da da hotanta daga sama. Dan tana faɗan tana cewa akwai abubuwa guda bakwai da Allah ya ba wanda Allah ya ba ni ban sai da Aisha. Ta ce daga bakwan ni ce wacce Allah ya turo Jibrilu da hoto na aka nuna annabi aka ce wannan ake so ka aura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abubakar yana zaune nuna masa ya gani ya ce wannan kamar 'yata ce Aisha. Sai ya ce to amma zan turo ta ka ganta. Shine ba ta dabino, ta zo da shi nunannen dabino. Ta ce gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai gashi babana ya ce ya Rasulullahi ka duba ka gani wannan dabinon yi daidai da wanda ka gani. Ita bata san me ake nufi ba ko? Shikenan tana karɓa, manzan Allah ya karɓi dabino ya kalle ta ya ce Aisha ki ce daidai da daidai. Shikenan magana ta kare. Ta ce abu bakwai Allah ya mata, Allah bai wani banda ita ba. Ita ce wacce manzo Allah ya aura tana budurwa shekara 7 zuwa 9. Ita ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ya turo da hotonta ya ce a aure ta. Ta ce ni ce wacce nake ‘yar halifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na farko. Ta ce ni ce wacce Allah ya kuɓutar da ni alƙur'ani lokacin da aka yi mata ƙazafi da wani sahabi da ake ce mar Ibnu Mu'attil ko. Sannan ta ce ni ce wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da zai wafati yayi wafati tsakanin haɓata da ƙirjina. Manzo Allah yana kwance a jikina sallallahu alaihi wasallama yi wafati, in ji sai da Aisha. Ta ce ni ce wacce yawuna da na manzan Allah ya haɗu lokacin da zai wafati, domin ɗan uwan ta ya shigo, ɗan Abdullahi bin Umar ya shigo ko Abdullahi bin Abi Bakari ya shigo yana tauna aswaki, sai da Aisha ta kalle shi, manzo Allah ya kura masa ido. Sai da Aisha ta ce Rasulullahi ko kana so? Ya girgida kai ce ina so. Sai ya tace na karɓa na balla aswakin bi na tattauna yi laushi sai na ba manzon Allah. Ce na bakwai ni ce wacce manzon Allah aka binne shi a daki na. Allah ya kare ta gare ta. Kaga wannan daraja ta a gurin Allah ma ai ya isa ko? Shi yasa ba wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake cewa a mata matansa yake sakkowa daidai da ita in zai mu'amala da ita kamar sai da Aisha, tunda ba ta da shekaru da yawa. Amma in ta ɗauko wani zancen ko ta ɗauko wani abu, manzon Allah sai ya kalli shekarun ta ya daidai irin nata, sai manzon Allah ya mu'amala da ita. To ita ce karama cikin su wacce kuma manzo Allah yake zance da ita ya ji daɗi bayan sai da Khadija ya hira da ita ya ji yana hira mai daɗi, to babu kamar sai da Saudatu. Saboda ita kuma ta fi kowa shekaru. Ta shiga wani lokaci shekaru ma tasiri ne da shigo. In za ka yi magana in ka ɗauko mai ƙaramin shekaru kana zance da shi sai ka dinga jin ya nema ba za ka ce shirye ba, to haka dai yana kai zancen ba daidai ba ko? Ta ce ya ce to ita ce sai da waccan Saudat wanda manzo Allah yake magana da ita sosai, Allah ya kare da gare ta. Sai da Aisha ta ce qadiman nasu min al-a'rab ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mutane sun zo gurin manzon Allah daga Larabawa. Bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga shekara 6, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga Makka ya ce ya tafi ya je ya yi umara, lokacin da manzo Allah ya mafarki.
Wanda shine sababin yin sulhun Hudaybiya. Mai da Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-haram in sha Allahu aminina mukhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'al min duni dhalika fathan qariba. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanya manzo Allah ya mafarki, manzo Allah ya ce wa sahabbai, na yi mafarki mun je ɗakin, mun je mun yi umara, mun sauke, har na yi aski da ni da ku gaba ɗaya mun yi ɗawafi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan magana, ko lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan magana a shekarar, sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, to ku tashi za mu tafi mu je mu umara. To lokacin da manzo Allah ya tafi, to ba a iya yin umara ba, shine a nan gurin aka kulla sulhun da ake ce masa sulhun Hudaybiya. Shine manzo Allah bai je umara ba, amma ya kulla sulhu da shi da kafiran Makka akan sharadi guda huɗu. A cikinsa ne aka samu ƙabiya muhimmiya wanda manzo Allah ya fito daga garin, daga Makka, ya tsaya a hanyarsa, sai ya tura sayyidina Abubakar, ya ce wa Abubakar, a Sayyidina Usman, ka je ka gaya mutanen Makka gani nan na shigo, zan shigo garin ba yaƙi ba faɗa ba, abin da zai kana zan yi umara. To shine sai suka ce wa Usman, manzo Allah ba zai umara ba, sai dai kai. Shi kuma ya ce wallahi ba zan yi ɗawafi ko umara ba in annabi bi ba. Wannan abin da sai na Bakar, sai na Usman ya faɗa, kuma sai aka riƙe Usmanu, sai labari ya zo manzo Allah cewa an kashe sai na Usmanu, Allah ya kare da gare shi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara sahabbai ya ce wallahi sai na shiga garin Makka na ɗauko jinin Usmanu, ko shahada ko kuma me, ko nasara. To shine manzo Allah ya ce duk wanda ya yarda da zai haka ya zo yi mubaya. Shine manzo Allah ya dora hannunsa a ƙasa ya ce ga hannun Usmanu na ajiye, duk wanda yadda zai wa Usmanu mubaya ya dora. Shine aka yi ta dora, aka yi ta dora, da manzo Allah ya dora nasa, sai Allah madaukakin sarki ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim, har inda Allah madaukakin sarki yake cewa yadullahi fawqa aydihim. To a wannan shine aka yi sulhu na abu guda huɗu. Abu huɗu ne yasa akan abu huɗu aka yi sulhun Hudaybiya. Abu na farko, sharadi na farko shine an rufe yaƙi, ba yaƙi. Musulmi ba su sake yaƙar kafirai ba, kafirai ba su sake yaƙan musulmi ba sai bayan shekara 10. Manzo Allah ya karɓa. Sannan na biyu suka ce duk mutumin da bakwarai shi mutumin Maka da ya ƙara musulunta da gayyato gurin ka Rasulullahi, to ba za ka karɓe shi ba, ka kore shi. Biyu. Sannan na uku sai aka ce duk mutumin da ya shigo daga Maka ya shigo gurin ku musulmai yana cikin amana, ba za ku yaƙe shi ba. Mu ma an nami ya shiga gurin ku ba za ku yaƙe shi ba. Aka ƙulla uku. Na huɗu kuma shine manzo Allah ba zai umara a wannan shekara ba sai wata shekarar idan Allah ya kai mu ta zo. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa. To wannan karɓar sulhun da aka yi ya ba musulunci nasara sosai da gaske. Ita ta ba da dama daga wannan shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara tura wasiƙu zuwa ƙasashe, zuwa gurin sarakuna don wato isan musu da saƙon Allah. To daga nan ne shine inda Allah madaukakin sarki ya faɗa iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi ne afwajan. Ya rasulullah, za ga mutane suna ta zuwa jama'a jama'a jama'a. To abin yana da alaka da duk sirri da alkhairin da yake cikin abin da aka kulla na sulhun Hudaybiya. Bayan da aka kulla sulhun Hudaybiya, aka yi abin da duk aka yi a cikin Hudaybiya, to manzo Allah sai fara ba da wasiƙa. Manzo Allah ya fara ba da wasiƙa farko akai wa Kaisaru. Kaisar shine Hirkalu kenan ko? Manzo Allah ya ba da wasiƙa ya ce akai masa. Ya tura Dihyatul Kalbi, da ya tura dan aike da ya je kai takarda, sai sarkin Kaisar sai ya ce, Kaisaru sai ya ce to shi yana da shawara, ba zai gamsu da shi ba, amma a nemo masa wasu mutane da suka san manzon Allah. To shikenan a wannan saƙon sai aka yi sa'a babu waɗanda sanda mutane za su wuce daga Sham za su tafi kasuwanci za su biya ta garin.
Sai aka yi sa daga wanda suka to 'yan kasuwa akwai Abu Sufyan. Sai aka ce waye mafi kusa da manzon Allah? Sai aka ce Abu Sufyan shine wanda suke gari ɗaya, suka haɗa kabila kaza duka. Sai aka ɗauko shi, sai aka ɗauke mutanen 'yan aiken, sai ya sa su a wani ɗaki ko wani guri, ya sa labule ya raba, ya ce waɗannan zan ajiye ku a nan dan zan tambaye shi, in ya faɗi ƙarya kuna jinsa, in gaskiya ya faɗa shi ma kuna jinsa, dan za ku fito ku bani amsa, dan kar ya kalli idan ku ya muku ƙarya ko ya muku gaskiya. Kenan haka aka yi. Sai a kira Abu Sufyan, aka tambaye shi, sai masa tambayoyi, sai da ya tambaye mata tambaya guda tara. Tambaya tara ya masa akan manzon Allah. Tambaya ta farko sai ce wannan wanda aka turo yake aiko saƙo a matsayin annabi, yana nufin manzon Allah, ya yake a tsakanin ku, ɗan dangi da nasaba ne? Abu Sufyan sai ice huwa fina zu nasabin, a cikinmu ba wanda yake kokonto da cewa ɗan dangi ne, manzon Allah ɗan dangi ne, ɗan nasaba ne. Ɗaya kenan. Yema tambaya na biyu, ice akwai wanda ya taɓa magana a tsakaninku da irin wannan ba na kafinsa a cikinku akwai wanda ya taɓa cewa shi annabi ne? Abu Sufyan ya ce babu. Ta uku sai ce a cikin iyayensa mahaifansa akwai sarakuna? Sai ce babu la. Sai ce ta huɗu, shin masu kuɗin gari ne suke binsa ko kwa raunana ne suke binsa? Sai ce a'a, raunana ne suke binsa. Sai ce na biyar, sai ce shin ƙaruwa suke yi masu binsa ko raguwa suke yi? Sai ce ai masu binsa ƙaruwa suke, bal yaziduna wala yanqusuna, duk wanda suka ba annabi Muhammadu kullun ƙaruwa suke, ba sa raguwa. Sai ce masa to tambaya ta shida, shin waɗannan mutanen da suke bin sa in sun shiga musuluncinsa suna yin ridda ko ba sa yi? Sai ce ba sa ridda. Duk wanda ya shiga ya shiga kenan, tare da azaba da musiba da jarraba da kaza da duk abin da ake musulmi suna fita, ice ba sa fita. Sai ce masa ta bakwai, shin idan yi alkawari yana saba alkawari? Sai suka ce la, wallahi ba mu taɓa gwada shi da karya alkawari ba. Na takwas, yaya yaƙi tsakaninku yake da manzon Allah? Sai suka ce wataran yi nasara a kanmu, wataran mi nasara a kansa. Sai ce to na tara, da me yake umarta ku? Sai suka ce yana umartar mu da bautawa Allah, yana hana mu yin shirka, yana cewa mu daina bautawa abin da iyayenmu suke bautawa, yana umartar mu da sallah, yana umartar mu da sadaka, yana umartar mu da tausasawa, yana umartar mu da cika alkawari, yana umartar mu da ba da amana. Abu takwas suka tabbatar wannan shine saƙon da manzo Allah yake gaya musu. Shikenan da Abu Sufyan ya gama wannan, sai Hirkal sai ya ce to dalilin da yasa na tambaye ku shine dan ina so in ji ɗan dangi ne ko ba ɗan dangi ba ne. Domin da kun ce min ba ɗan dangi ba ne, sai in ce so yake jawo jama'a su zama dangi gare shi. To kun ce ɗan dangi ne, kun ga bai da buƙatar wannan. Da na ce muku akwai wanda ya taɓa faɗar wata magana irin wannan kafinsa, kun ce min a'a. Da kun ce min akwai, sai in ce kwaikwayo yayi na wani wanda ya wuce ya ji labarinsa yayi. Sai na ce muku shin manyan mutane ne suke bin sa ko raunana? Sai kuka ce raunana ne. Wannan kuma shine sunnar annabawan Allah duka, raunana ne suke fara bin sa, sai sun haɗu a gabansa, sannan duk wanda zai zo sai ya biyo shi. Sannan ya ce na tambaye ku shin suna raguwa suna ƙaruwa? Sai kuka ce min eh, ƙwallon suna ƙaruwa. Wannan ɗabi'ar annabawa ce, duk annabi in ya zo yana kira to a hankula Allah zai ta ƙara masa mutane. Sannan na tambaye ku shin suna yin ridda? Kuka ce min a'a. Shi kuma daman ɗabi'ar duk mutumin da ya karɓi imani ne in ya shiga to ba zancen ya ridda. Kuma tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu haka ake, domin ka ƙirga masu ridda a musulunci ba su da yawa, ba ma ka gane su.
Dan duk wanda ya shiga ya riga ya shiga. Sai na tambaye ku, shin ya tsarin alkawari yake? Yana da alkawari? Kuka ce min mai alkawari ne. Wannan kuma sunnar annaba ce, Allah bai taɓa turo annabin da ba ya cika alkawari ba. Sannan sai ya ce musu, shin ya yaƙi yake tsakaninku? Kuka ce mun kuna nasara wata rana, wata rana ya nasara. Sai ce wannan sunnar Allah ce, ba wani annabi da yake fita yaƙi ya je duk yaƙi ya nasara, wata rana sai ya yi nasara, wata rana sai an yi nasara. Sai na ce na tambaye ku me ya ce ku bautawa, sai kuka lissafa min abu guda takwas, kuma duk takwas ɗin nan babu buƙatarsa a ciki. Kun ce ya ce a bautawa Allah, kun ga ba shi ya ce ku bauta ba, ya ce ku bar shirka, ba cewa i ku daina bauta wani abu da yake ba. Ya ce ku bar bautar iyayenku, wanda kuma kun gamsu baya yin bautar da ta saba wa Allah, wanda za a ce ga wanda ga iyayensa yana yi. Sannan kun ce ya umarce ku da sallah da sadaka da kyautatawa da alkawari da ba da amana. Sai ya ce musu wallahi wannan shine annabin da Allah ya turo a ƙarshen zamani, wanda mu mutanen Sham mun zaci a cikin mu zai fito. To dama lokacin da zai faɗi wannan ya sa da an kukulle ƙofofin masarauta, kawai sai mutane suka tada hayaniya za a fita. Suna tada hayaniyar nan kawai sun juya za su fita, sai ya kira wasu ya ce ku dawo. Wasu sun je bakin ƙofa sun murɗa ta ki buɗewa, sai ya ce dama na yi ne dan na gwada imanin kun yarda ni Allah ne ko ba ku yarda ba? Gane? Ma'ana wai sun yarda shi Allah ne abin bauta ko ba su yarda ba, shine abin da ya sa yi haka. Wannan maganar suna faɗanta shine sai suka da ya faɗa duk sai suka dawo. To shine sai ba wa ɗan aiken manzon Allah Bahiya kyauta mai yawa ya bar a kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine wanda manzon Allah yake cewa san mulki ya batar da shi. Shi ya yarda da manzon Allah gaskiya ne, kuma bai taba ji a ransa annabi Muhammad ba gaskiya ba ne. A ya yarda gaskiya ne, yadda addini gaskiya ne, komai daidai ne, amma son shugabanci ya halakar da shi. To kuma daga ƙarshe shine wanda ya ɗauki takardar da manzo Allah ya bashi aka ajiye ta. Da musulunci ya je wa garin, duk sanda za a je yaƙi to tafiya ake da takardar a akwati ko gilas na kwalba, sai a ajiye ta. Inda an ajiye ta sai an yi nasara saboda sirrin wasiƙar annabi Muhammad. To daga baya kuma shi ma wasu mutane yan uwa daga cikin mutane sai suka dinga arata, daga ƙarshe kuma sai ta tafi wani gurin da ta kasa dawowa takardar. Amma ita suke ajiyewa duk inda za su je yaƙi, duk inda za su je yaƙi da ita suke tafiya, suna ajiye ta to shikenan sai an yi nasara a gurin yaƙi. To a shekara ta shidan da aka wannan sulhu da biya, daga nan ne fa mutane suka dinga zuwa. Manzo Allah duk inda ya tura wasiƙa, sai da manzo Allah ya tura wa sarki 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 ya kai kusan guda 10 wani abu wasiƙa na musulmi na su musulunta. Daga ciki bayan ya kai wannan, wanda ya karɓi wasiƙar manzo Allah yi ba daidai ba shine sarkin Kisra, wanda da aka kai min wasiƙar manzon Allah da ya karanta a karanta sai ya tashi a fusace ya yayyaga wasiƙa, ya ce idan shugaba zai kai kaza, zai maganganu dai masu nauyi cewar a zo a yake shi. Ita ce abin da ya faɗa. To yana gamawa sai aka kawo manzo Allah wasiƙa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mazzaqallahu mulkahu, Allah yadda ya ganta takardar nan tawa, to shi ma Allah ka rusa mulkinsa. Kuma daga wannan rana ba a ƙara yin wani kisra ba, daga kansa aka rufe wani kisra. Daga nan wannan shugabanci na ƙasar na kafirci ya ƙare. To haka su muƙauƙisu sarkin Misra wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya bawa wasiƙa. Shi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wasiƙa, da ya bashi ya ce ya kai, shi kuma da ya kai, shi kuma shine sai ya ba manzo Allah wasiƙa da raddi da saƙo mai kyau ya rubutu. Kuma a cikin wasiƙar da ya turo shine haɗo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama taguwa da alfadari da jaki, ya bashi kuma mata bayi guda biyu. Ɗaya ita ce Mariyatul Qibtiyya, ɗaya ko manzo Allah ya bawa Hassan ibn Sabit, ita ana ce mata Sirina. To lalle bayan ƙarfi da musulunci yayi daga shekara ta 6 Da ana gama sulhun Hudaybiya, daga nan gurin shikenan duk abin da ya faru ya faru, sai aka dinga kai wasiƙu, manzo Allah ya dinga sa a kai nan, a kai nan, a kai nan. To sai mutane suka dinga samu suna shigowa musulunci. To wannan abin ya yi tasiri sosai, amma lokacin da manzo Allah ya nemi a yi sulhun Hudaybiya, gaskiyar magana da aka yi sulhun sahabbai da yawa ba su ji daɗi ba. Kamar Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda gare, suka ce ya Rasulullah, za mu karɓi kaskanci da wulakanci a cikin sulhun. Su abin da ya ɓata musu rai shine cewar duk mutumin da ya zo gurin manzon Allah ya musulunta sai an mai da shi. Su kuma ba a yi sharaɗi duk mutumin da ya bar ya zo gun manzon Allah ya koma gun shi ma kamata ya ce a dare shi ne gurin manzon Allah. Sai aka ce ba wannan. Sai kuma aka sake cewa daga okay, wannan dai ita ce mai muhimmancin cewar in wani ya zo zai dawo. To shine sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, mun samu tsawon shekara 10 ba za a cutar da mu ba, za mu yawo duk inda muke so. To daga nan gurin ne fa kowa yake yawo. To shine wasiƙun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kewaya ko ina ko ina aka dinga kai wasiƙu, kuma wasiƙu suka dinga tasiri har sai da musulunci ya zama yayi ƙarfi. Domin daga wannan lokaci ne mutane daga gari gari suke yin wafadi, kawai sai su kwaso zuga sai su ce mun zo gurin manzo Allah mu baya, mun to gurin manzo Allah mu miƙa wuya. Sahabbai da yawa duk da irin wannan ɗabi'ar suka musulunta, mutane da yawa sun to gurin manzo Allah ta wannan hanya. To sai da Aisha Allah ya kare ta gari ta tace mutane sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga irin mutanen sai suka ga manzo Allah yana zaune, yara suna tsalle suna zuwa gurin manzo Allah. Duk wanda ya zo gurin manzo Allah in ya faɗo jikin manzo Allah sai manzo Allah ya sumbance shi ko ya sumbance Annabi Muhammadu. Duk sai suka cika da mamaki, ya kamar Annabi Muhammadu za a ce wai yara suna tsalle suna faɗuwa jikinsa har yana sumbanta su suna sumbanta sa. Sai abin ya ba su mamaki. Su ban sani ba wannan ɗabi'an manzo Allah ce ko halin Annabi Muhammadu ne. Duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake ki. Manzo Allah in ya dawo daga tafiya Madina fa yana dawowa daga wanda suke maraba da manzo Allah har da yara. Tahowa ake a guje, wannan ya riƙe kafan manzo Allah, wannan hannun manzo Allah, akwai randa manzo Allah ya saku kowa a hannunsa, wani a hannu, wani a nan, wani ya makala wani a bayansa, kawai wani ya zo ya rasa inda zai kama a jikin manzo Allah. Shine ya riƙe kafan manzo Allah ya fashe da kuka, sai manzo Allah ya ce ya kalle shi ya ce menene? Ya Rasulullahi ka dawa na ka goyewa na ka, ni ko ina zaka goya ni? Ce sai manzo Allah ya saba shi kawai sai ya sa shi a wuyansa. Sahabbai suna ku sauke, za a sauke, manzo Allah ya ce ku ƙyale mun shi sai na kai shi har cikin masallaci. Sai da manzo Allah ya ɗauke shi a wuyansa, sai da manzo Allah ya tafi da shi. Ka ga fa wannan zai nuna ma ma'aulan manzo Allah, nan yaro, nan yaro, wani ya makala wuyan manzo Allah, bayan manzon Allah ya goya shi, shi kuma ɗayan da ya zo sai aka yi marme a wuya, maka wuya. Sai da manzo Allah ya ja ya ja, sai da ya shiga da shi har cikin masallaci, kowa ya sauka. Manzo Allah ya ce masa sauka, sai ya ce ya Rasulullahi waɗancan daga nesa ka ɗauko su, sai na yi ɗanin da su ba ba su ba. Kai ka san in ba dan manzo Allah ya buɗe ƙofa ba, wa zai wannan ko? Manzo Allah haka ya buɗe musu ƙofa tattansa, shi kuma zauna a wuyan manzo Allah. Sahabbai wasu suna ta ganin kamar irin ya sauka, ka san lalle duk babba ana haka ko? Kaga yara sun zo jikin sa ba ya sa wai a dinga kora su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, sai da ya zauna a wuyansa duk yaran suka sauka, domin in ana yi kuwa zai sauka, domin ana zama kuwa sai ya sauka, domin na hannu ya sauka, na nan ya sauka, na baya ne ko bai sauka ba to kafarsa a ƙasa take, shi kuwa na wuya fa ai kaga yana nan inda yake ko? To shi bai sauka ba sai da kowa ya sauka, sannan shi daga baya ya sauka. Mahallin shahid a nan shine manzon Allah yana wasa da yara. Yara suna zuwa gurin manzon Allah yana wasa da su, yana ɗaukan su, kamar yadda manzon Allah ya da Umama. In zai yi sallah fa ɗaukan sa yake, yaro ne, jika manzon Allah ne. In yayi kabbara sai ya ɗauki abin sa ya riƙe, in zai ruku ya sauke shi, in ya ɗago ya ɗage kayansa, in zai sujada ya mai da shi, in ya haka manzon Allah ya dinga, kuma huwa ummun nas. Manzon Allah ya mutane limanci ba. Kamar dai wannan sai dai Annabi Muhammadu ko? To ai ba wani limamin ku da zai zo ma wannan da ko jika ka ci gaba da bin sa ko? Da Allah Allahu akbar kawai ɗauki dan sai riƙe haka yana ta karatu, da zai ruku ya zaunar da shi, ya gama ya ɗauka, haka manzo Allah ya dinga masa. To wasa da yara sunnan manzon Allah ce.
Balle kuma ka ɗauko Sayyidina Hassan da Ali Husainu ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su wasan ma da yi musu nasu na daban ne. Suna shigowa masallaci, Hassan ya ce ya Rasulullahi dokin wuya za a yi mun. Manzo Allah ya sunkuya ya hau, sahabbai suna kallo, manzo Allah yana zagaye da shi. Shine wata rana sai na Abubakar ya shigo yana kallon sai ya ce kai ni'mal markubu rakibtu haza. Kai madalla da wannan abin hawan, a gaida wannan abin da aka hau kansa. Yana gan faɗe manzo Allah ya je ya kalle shi ya ce wa ni'mar rakib huwa, shi ma wanda ya hau ka gaishe shi mana. Aka ga cika daraja ta isa ko shi Abubakar kuma kowaye ma girman wanda aka hau din ai ya kai a ce madalla da wannan abin hawan. Ice madalla madalla da abin hawan nan. Yana faɗe shi kuma manzo Allah ya dago ya ce to shi ma wanda ya hauka gaishe min da shi. Wannan ba annabi Muhammadu ba, ai kaga girma ya isa wannan sai na Hasan Allah ya kare yadda gare shi. Ko ku a cikin masallaci ana sallah ya hau wuyan manzo Allah yana sujjada ya hau kan manzo Allah ko bayan manzo Allah ya zauna, manzo Allah ba zai dago ba har sai Hassan ya gama wasansa, in ya sauka sannan sai manzo Allah ya dago ya zauna. Da ya idar da sallah aka ce Rasulullah a sujjada kaza mun ga ka daɗe, ce Hassan ne a bayana wasa yake. La ilaha illallah. Wato wannan zai nuna ba wato ita ibadar fa kayan gidan su manzo Allah ce, a wasu manzo Allah ne, domin tunda nasu ne yadda suka yi haka za a yi kawai. Domin ba da haka ba yanzu kana sallah wani yaro ya zo ya hau bayan lima kuma sai an idar a ce me ya ce jika na ne yake wasa shine na zauna. Ai wallahi ko an ƙara bin wannan limamin to sai an mawo ne wa in ko ba haka ba wallahi za a daina bin sa ko. Amma Hassan ya hau manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka idar da sallah aka tambaye shi ya ce Hassan ne a bayana yake wasa, ba na so na ɗaga shi ko na ɗago sai ya gama wasansa. Sai da ya gama sannan manzan Allah ya sauka. Ai har raba huɗu ba malamai, wasu malamai suna cewa ai har raba huɗu ba Hassan ne ya fito daga gida yana kuka, yana fitowa yana kuka, sai manzo Allah yana kan mumbari yana huɗu ba ya katse huɗu ba, ya sauko ya ɗauke shi ya jijjiga shi ya shiru, yana yin shiru sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a to kowa ya roki Allah ijaba ta sauka, Hassan ya daina kuka. Ma'ana sarkin ladanai to bana ijaba ta sauka, ijaba ta sauka, kowa ya daina kuka, wai kowa ya roki Allah. Kaji ba kuka yake, ka kalli girman mai huɗu ba juma'a akan mumbari ga taron jama'a. Maza Allah ya gano jikan sai yana kuka, ya sauko ya ɗari abin sa ya riƙe shi ya rarrashe shi yana yin shiru, ya kalli jama'a ce to jama'a kowa ya roki Allah ijaba ta sauka. Shikenan kowa ya daga hannu ya roki Allah, shikenan ya ce to sai ya ci gaba da huɗu barsa. Shi yasa malamai suke cewa tsakanin huɗubar farko da ta biyu wannan ɗan shirin da ake yi ijaba ce a ciki. Duk kana masallaci liman ya huɗubar farko ya ɗan samu guri ya zauna, ya zauna, to kafin ya tashi maza faɗi manyan buƙatun ka gurin Allah, kana faɗe Allah zai amsa maka. Kai gurare guda uku da ake amsa addu'a a cikin sallah ko kuma daga fara zuwa idarwa. Akwai wannan na huɗubar juma'a, sannan kuma akwai lokacin da jama'a za ta ce amin, liman yana karatu ghairil maghdubi alaihim waladdallin, dan nan kafin ya ce amin to maza halarto da wata buƙatar ka, yana cewa waladdallin, to kuwa sai amsa ne amin, eh amin ya Allah, ayyun mala aminu. Wannan dan tsukukin wannan dan tsukun ba wai addu'a zaka ɗauka daga inda ya fara karatu ba, yana zuwa dab da ghairil maghdubi alaihim wala dhalina, to nan gurin sai mutum sai dan tsukukin sai faɗi wata buƙata da yake da ita, to shikenan sai kudurce ta a ransa, shikenan dai sai ta me, dai sai ta fara. Wannan yana daga gurin amin, gurin ijaba. Sannan akwai kuma ijaba a lokacin da ake sujjada, kama akwai ijaba. Sannan da lokacin da aka idar da sallah ana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, liman yana sallama, lalle akwai ijaba sosai. Ana kudurce addu'a da buƙata ba mai tsaho ba, kana yi sai kuma ka fara tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha haka mutum yayi tasbihin sa. Da akwai ijaba a nan gurin, Allah ya hada mu da ita saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasa da yara sunna ce, saboda haka kai ma in kana da yaro ka dinga ma, ba wani dalili da ne aka yi wani abu ba za ka ce jahilci ba, amma dai me To kawai dai an dai yi yaro ɗa ya tashi, musamman ɗan fari, ɗa ya tashi ya girma, uwarsa ba za ta yi masa magana ba, ba za ta yi masa zance ba, kai gurinta zai zo tana hantararsa tana koransa, halaka zai fada tana kallon sa ta ƙyale shi. Ina yin ba da misalin wata uwa, an ce wai a jikin rijiya tana zaune, tana zaune ana hira, ɗanta tana kallon sa yana yin gurin rijiya, ta dinga wai sai da ya faɗa rijiyar sannan ta ce daman na san rijiya zai faɗa. Da Allah wannan hauka kenan ko? Wai saboda ɗan me? Ɗan fari ne, ɗan fari ne. Wallahi duk ƴan fari sun gamu da wannan. Duk na da sun ɗaya to ga malam su Mustapha kina su sun san wannan abu. Amma ƴan fari farin duk da ba na nesa na nesa ba duk ban san wannan ba ko sarkin ladanai. To ka gani? Yau eh ƴan na da can ba, amma yanzu ka ga sarkin ladanai ai duk ban san ma ko? A san wannan ba. Abinda isa zamani ne yake ta to ake ta me? Wayewa ake, wato duk da wata wayewar akwai ci baya a cikin ta sosai da gaske. Wallahi ci bayan yayi yawa. Daga rigingimin neman aure zuwa haihuwa zaka gane akwai fitsara abubuwa da yawa. Akwai fitsara abubuwa da yawa. Wannan shi ne. Ina yawan ba da misali amaryar da aka ɗauke ta ko? Aka dinga yawo aka rasa inda za a je gidan. An ce a jiyo, ta ɗaga ta ce can ne fa layin. Misali yanzu ka ga wannan, ai ka san sai dai amaryar ne. Eh, sai dai amaryar zamani. Yawo ake sosai, an yi nan, an yi nan, an rasa gidan, sai wata a cikin motar ta ce kai ya kamata a koma gida, a koma tunda an rasa gidan. Ita da kanta ta ce, ta ɗaga mayafinta ta kalla ta ce ai ga gidan can fa. Kaga ta saita a me? A gaita ina? A gaita gidan mijinta ko? Ita ta nuna gidan da za a je. Kuma amaryar da take kuka tana ni ba za ni ba, ta riƙe babata, ni ba za ni ba, babanta ya leko ce kai ku kira mijin in gaya masa ya sakan min yata. Sai ta ce baba na haƙura zan bi shi. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, ai ka san zamani ya zo da lalata, wallahi tallahi ya zo da lalata wallahi. Wato inda 'yan da za su dawo da za su gane cewar lallai kiyaman nan ta kusa tashi, amma da wallahi ko su koma domin ba su iya rayuwa ba, domin za su ga cewar tsantsar fitsarar da ake a yanzu to ko a da ba a yi irinta ba, ko a da ba a yi irinta ba. Amma yanzu sunansa wayewa, abubuwa duk sun zama abin da suka zama. To dai Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka ba mu zuri'a nagari saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadiman nas, sai mutanen suka zo, faqalu sai suka ce atuqabbiluna sibyanakum? Sai suka ce Rasulullahi, dama in yaya suka zo gurin ku yara kuna ɗaukar su har ku dinga sumbanta su kuna makale su a jikin ku. Kaga mamaki suka kenan ko da abin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Faqalu, wanda suke gun suka ce na'am. Qalu suka ce lakinna wallahi ma nuqabbil. Aha, wallahi muna da yara barkatai, amma ba wai ya zo gunmu ba, ba mu sumbance shi ba, ko gunmu ba ba zai iya zuwa ba. Kuma wannan ya jefa yara fa musiba da yawa ko da zamani ya lalace. To ai baka ma zauna da shi balle ka ji damuwarsa. Wanda ya kamata ɗanka ka zauna da shi ka ji me matsalarsa, ka ji me damuwarsa, ka ji me matsalarsa, wanda za ka iya ji fiye da kowa. Shi sa da yawa za ka ga yara sun fi son iyayensu mata akan me, akan maka. So da shi namiji mafi yawanci ma bai da lokacin kai. In kuma ya shigo to a fusace a fusace yake kawai. Ɗaya biyu kana magana daga hantara sai faɗa. Ita kuma uwa za ta hakura da diyar da kake ka zauna kai tai mata zance. Sai ka je ƙarshe sannan kuma ta ce to ni ga tunanina ga kaza ga kaza. Ko ba kai sa ba sai ga daga ƙarshe yaro ya bi uwarsa akan wa, akan ubansa. Faqala rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce awa amliku an kana Allahu naza'a min qulubikum ar-rahmatu? Shin wannan abin da kuke yi kuna gani za ku iya mallaka ku riƙa Allah bai cire rahama daga zukatanku ba kuwa? Ma'ana wannan abin da kuke na ƙin sumbanta, na ƙin riƙe su da kuke, anya ku hakan ba kwa ganin ba ku iya mallakar rahamar Allah a zukatanku ba ku?
Anya haka ba zai zama Allah ya cire rahama daga zukatanku ba? Duk mutumin da ya kasa yana nuna me cirewar rahamar Allah daga tare da shi. Saboda haka in kana so ka tabbatar da rahamar Allah tare da kai, ka ji kan wanda yake ƙarami, ka tausasa wanda ba shi da shi, wanda ba zai iya ba ka ji kansa ka tausaya ma. Idan kai haka, duk abin da ake samu na rahamaniya, na jin kai, na tausayi a gun Allah za a same shi. Allah ka haɗa mu da shi. An Jarir bin Abdullahi radiyallahu anhu. Ƙarfe nawa lokacin? Na gani mu tashi Jarir bin Abdullahi Bajali, dole yana so an dan ba da tarihinsa gaskiya. Sahabi ne da ya zo gurin manzon Allah dab da wafatin manzon Allah, kuma isasshe ne, dan isassu, mai mulki, dan masu mulki. Suna gani bashin Allah ya kai mu wani satin, saboda yanayin lokaci sai mu dora insha Allah ta'ala. Kuma mun idar yanzu da Allah dan zauna, akwai dan tattaunawa na abin maulidi da kuma abin da aka kawo dan a zaɓa a ga wanne ya kamata ya amfani da shi. Ya rabbi bil Mustafa الكرم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسع الكرم، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.